Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka, yan uwa masu kallo da saurare, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Musayar Basira. Malamai, idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu, ana bayani ne akan abin da ya shafi wato yadda mutane, ko mu ce Malam Bahaushe, ya gurɓata ko mu ce ya lalata asalin yadda aka san ita waƙa ta Hausa a kai. A da can baya, kamar yadda bayani ya nuna, kamar yadda kuma kuka yi bayani, wato an samu lokaci wanda yake ana waƙe wanda yake yana da wato al'amura na addini, abin da ya shafi tarbiyya, ana lura dai da dukkan waɗansu abubuwa da addini ke kwaɗaitarwa a kansu, kuma ana ƙoƙarin nisantar abin da addini ke umarta da a nisanta. To amma daga baya sai ya kasance an samu wani jinsin mutane ko wani rukunin mutane da suke bin wannan ƙa'idojin na waƙa, su ɗora a kan ma'auni, sannan ga ƙafiya, amma kuma sun ɗauko wasu wato abubuwa na Turawa da sauransu. To ina ga akan abin da muke bayani kenan, kuma kamar Malam Turmuzi baka kai gaba ba na tsayar da kai, ban sani ba ko akwai abin da za ka ɗora akan wannan.
Eh, abin da zan ɗora a kai shine kira akan a tashi a farka, musamman waɗanda suke rubuta waƙa da Hausa, akan a tashi a farka a komo kan ainihin abin da waɗannan mawaƙa na da suke isarwa, amma ta hanyar addinantar da
Eh. Haka. Mm. Haka. Al'amarin.
maganar waƙa ɗin.
Haka.
A yi ƙoƙari domin alhamdulillahi Allah Ubangiji ya mana arziki da mutane waɗanda suke masu basira.
Haka.
To ya kamata basiran a yi ƙoƙarin amfani da ita akan ƙa'ida, akan abin da ya dace domin a ci gajiyar ainihin abin da ake yi.
Mm. Yanzu da zan tambaye ka, sai misali in ce to kaman wane wato al'amura ne, topic topic ya kamata a ce in mutum zai rubuta waƙa ya ji yana da ƙwarin gwiwa da kuma nishaɗi zai rubuta, waɗanne abubuwa ya fi kamata mai da hankali a kansu?
Yauwa, abubuwan da ya kamata mutum ya sa a gaba idan zai rubuta waƙa,
Mm. Mm.
na farko shine idan ya tashi rubuta waƙan nan to ya sa wata ƙa'ida guda ɗaya, shine duk abin da zai faɗa zai tabbatar gaskiya ne.
Eh. Haka.
Sannan na biyu, ba zai ci mutuncin wani ba.
Haka.
Sannan na uku, wanda shine yake ainihin ɗeba ƙafafuwan yawancin mawaƙa, yin waƙa domin kuɗi.
Mm. Mm. Haka.
Domin kuɗi su suke jawo mutum ya yi waƙa ya zagi wani domin ya daɗaɗa wa wani rai, shi kuma ya ba shi kuɗi.
Mm. Haka. Haka ne.
To kada mutum ya zagi wani, kuma mutum ya yi ta domin neman yarda Allah.
Gaskiya ne. Sannan ga waƙoƙi ma ai na nasiha kan neman ilimi misali, waƙoƙi kan falalar mutanen ƙwarai kamar sahabbai da sauransu, abubuwa dai da dama wanda mutum ƙila in ya samu lokaci zai iya rubutawa, wanda kuma abu ne da zai samu lada misali a kai.
Domin gaskiya ne. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Kuma ita ɗaukaka ta Allah ce.
Mm. Haka.
Ba sai lalle mutum ya yi ƙarya ko ya zagi wani ba ko ya yi habaici wa wani.
Mm.
Allah Ubangiji in ya ga dama ya ɗaukaka shi.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Akwai mawaƙan da suke ba wani suke wa waƙa ba, ba wani suke yabo ba, suna ainihin isar da saƙo ne na a gujewa abubuwan da suke ba na daidai ba, a komo kan hanya ta daidai.
Mm. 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 Haka.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka su kuma ya kai su inda ma ba su yi tsammani ba, kuma al'umma ba ta mance da su ba.
Ba su yi tsammani ba. Gaskiya ne.
Kuma ko da suka mutu ana tuna su, ana yabo a gare su, yabo na alkhairi.
Mm. Kamar misalin wa kenan a irin namu ƙasar Hausa misali? Mm.
Yauwa, kaga kamar Malam Aliyu Na Mangi, wani babban misali ne a ƙasar Hausa, mai infiraji.
Haka. Haka. Mai infiraji kenan. Mm.
Da irin su wannan Malam Aƙilu Aliyu na Kano da kuma yauwa, mai waƙar 'Yar Gagara.
Na'am. Mm. Mai waƙar 'Yar Gagara kenan? Eh. Na'am. Mm.
To kaga waɗannan da su Alhaji Mudi Sipikin.
Haka. Shi ma yana waƙa?
A sosai kuwa.
Da kyau, masha Allah.
To kaga irin waɗannan mutane ne wanda ba za a mance da su ba.
Mm. Haka.
Kuma duk lokacin da Aka tuna su, sai a rinka jin cewa abin da suke yi wani abu ne wanda yake aikin malamai ne.
Mm. Mm. Haka ne.
Daman malaman ne suna da karatun addini daidai gwargwado.
Gaskiya ne. Mm.
To kuma irin abin da suke yi, duk wanda zai tuna su sai ya tuna cewa ai inda ka san suna tara mutane ne su gaya masu, eh, su gaya masu kaza da kyau, kaza babu kyau.
Mm. Mm. Ga gudunmuwan da suka ba da. Mm. Ƙwarai. Gaskiya ne. To alhamdulillah. Malam Salihu, ban sani ba ko kana da wani ɗan abin da zaka ƙara, abin da zaka tofa albarkacin bakinka kan bayanin shi.
Eh, lalle ina da abin da zan ce dangane da bayaninsa.
Mm. To a taƙaice, daga baya sai mu je abu na gaba.
Eh, kafin mu je abu na gaba shine abubuwan da shi malam ya faɗa na ɗan ƙarin bayani ne.
Eh, mm. Haka.
Duk abubuwan da ya kamata a faɗa malam ya faɗa. Abin da yake magana akan yadda aka yi aka canza akalan waƙa ta addini a bisa wannan tsari da ake yin waƙa ta addini, sai komai kafiyan duka komai ana ɗora ta ma'auni, ana ɗora ta sai dai abubuwan da ake faɗa.
Gaskiya ne. Haka.
An gane wannan yana da munasaba da abubuwa da yawa.
Haka.
Daga ciki in muka koma adabin Hausa, shi adabi kamar yadda muka sani abubuwa ne wanda ya tattaro rayuwar al'ummar da ake so a magana a kanta gaba ɗaya, abin da ya shafi abincinsu, al'adansu, mawaƙansu, an gane.
Eh. Haka.
To adabin Hausa bayan zuwan Sheikh Usman Dan Fodiyo, al'adan Hausa ya zama al'ada ce wacce take mai kyau, inda har zuwa yau ma bata gama gurɓacewa ba.
Mm. Mm. Mm.
Akwai abubuwa da yawa wanda a ƙasar Hausa ba a yadda a yi, kuma za ka ga abun musulunci ne ya hani da wannan abun.
Haka.
To adabin Hausa ya fara gurɓacewa ne bayan ana lokacin da aka fara wallafe-wallafen littattafan soyayya.
Haka.
Littattafan soyayya, iyakacin binciken da ne, an fara wallafa su ne a 1933.
Na'am.
Ana aka fara wallafe-wallafen littattafan soyayya a lokacin
Mm. Ma'ana shekara ta nawa kenan? 1900 da kana nufin 1933?
1933 aka fara wallafe-wallafe.
Yauwa aka fara rubuta. Na'am, da kyau, eh.
To a lokacin da aka fara wallafe-wallafen Hausa, a lokacin ana wallafe-wallafen amma kuma al'adan bata ɓaci ba, saboda mafi yawa a lokacin sun fi mai da hankali ne akan waƙa, abin da ya shafi irin waƙoƙi na siyasa haka, kwaɗaitarwa kan ci gaban ƙasa, kan makamancin haka, har zuwa shekara 1980.
Mm. Eh, mm. Mm. Haka. Mm.
A shekara 1980 to nan ne aka fara magana akan, suka fara wallafe-wallafe littattafan Hausa.
Mm. Mm.
A lokacin littafi na farko da aka rubuta shine wacce wata marubuciya ta rubuta mai suna Talatu Ahmad, wanda ta sa wannan sunan, wannan littafin suna Rabin Raina.
Na'am. 'Yar Kano ce hala.
Eh, yar Kano ce.
Eh, okay.
Ita Talatu Ahmad. To sai ya zamana ta fi rakkaza littattafanta
Mm. Ta fi ba da himma da mahimmanci. Mm.
a bisa rayuwan Turawa da kuma rayuwan yadda su suke soyayyansu.
Mm. Haka. Haka. Mm.
An gane a lokacin makarantar littattafan Hausa, musamman mata da shauransu, suke ɗan ɗofano irin yadda Turawa suke rayuwarsu, ma'ana wai kina soyayya da mutum zai iya taɓa jikinki ko zai iya sumbantanki.
Mm. Mm.
An gane.
Mm.
Sannan bayan nan akwai wani littafi wanda aka rubuta shi ma, wanda aka sa mai suna Soyayya Gaban Jini, 1986 shi aka rubuta wannan.
Haka. Mm. Eh, 1986 kenan.
Eh, a wannan lokacin aka rubuta wannan littafin shi Soyayya Gaman Jini.
Eh, na'am. Mm. Eh, eh.
To shi ma Soyayya Gaman Jini sai ya ci gaba da yin magana akan wannan, a bisa wannan tsari na soyayya na Turawa.
Haka. Mm.
To daga wannan lokacin al'adan Hausa sai ta ɗan fara caccanzawa, sai ta ɗan fara caccanzawa.
Eh. Haka. Eh.
To daga wannan yana da alaƙa da su kuma masu shirya fina-finan Hausa.
Haka. Mm.
Su kuma daga ne suke ɗaukan wayannan abubuwan suke mai da su a aikace.
Mm.
To sai zamana suna kuma amfani da duk wasu abubuwa da za su iya jan hankalin mutum zuwa ga kallonsu.
Gaskiya ne. Eh.
To daga cikin abin da zai iya jan hankalin mutum zuwa kallonsu akwai waƙa a ciki.
Gaskiya ne. Haka. Eh.
To kuma waƙar dole za ta zama tana da alaƙa da abin da suke magana a kai, shine soyayya.
Mm.
Shi kuma soyayyan ba irin soyayya ba ce wacce addinin Musulunci ya kawo ta kuma ya ɗora yadda za a yi ta.
Mm. Haka. Eh.
To sai zama na waƙoƙin nasu duk suna gina shi ne akan irin waccan soyayyan. To sai zama al'adan Hausa da kuma mawaƙan Hausa wanda suke tafiya a bisa tsari na kafiya na ƙa'idar waƙa, abubuwan ciki duka duk sun caccanza, sun gurɓace, kuma ya ba da gudunmawa sosai wajen gurɓacewan al'umman Hausa.
Haka. Eh. Gaskiya ne. Haka. Mm. Na gane.
To malam, har yanzu dai ina ɓangaren ka. Abin da ya shafi dalilai da kan sa a yi waƙa, ka san suna da bambanci kuma daban-daban ne. A naka tunanin, waɗanne irin jigogi ne manya suke sa har ya kasance mutum ya ji cewa yana sha'awar a ce gashi ya wallafa ko ya rubuta waƙa?
To akan wannan abubuwan za mu iya komawa kan mawaƙi shi karan kansa.
Mm. To.
Wato mawaƙi shi karan kansa bai wuce ɗayan abu uku.
Haka.
Akwai wanda Malam Bahaushe yake cewa jibiliya, akwai kuma wanda ake cewa koyo, akwai kuma larurar rayuwa.
Mm. Mm. Haka.
Shi jibiliya shi wani mutum ne wanda Allah Ubangiji ya mishi, ya bashi wata malaka ko wata baiwa wanda ko da yaushe kawai in ya zauna ya shiru ko ya samu wani faragar lokaci zai iya zubo baitoci kuma akan abin da ya so, sannan kuma iya ɗora su akan wazani su hau daidai.
Haka. Mm. Mm. Haka. Mm.
Ko da wani irin lokaci zai iya zubowa. Akwai kuma wanda shi kuma koyo ne, zuwa ya wajen wani mawaƙi ya koya mishi ya ake yi, ya ake.
Mm.
Shi ma yana da baiwan waƙa amma kuma ba zai iya ƙirƙira da kanshi ba.
Haka. Gaskiya ne.
Ko kuma yawan haddace waƙoƙin wasu mawaƙa sai ya sa shi ma ya fara ƙoƙarin gwadawa.
Mm.
Da haka shi ma har ya kai ga ya. Ba na mancewa akwai lokacin da lokacin muna legal ne, akwai wani malami man Nazifi Inuwa yake ce mana mu rinƙa bakin ƙoƙari muna rubuta waƙa da Hausa saboda tana da amfani wurin isar da saƙo.
Eh, eh. Eh. Eh.
Ko maganar shi tabbas haka yake. Ba na mancewa akwai wannan cikin maganar da malam ya yi na batun infiraji da gudunmawa da ya bayar, zaka ji yana faɗan baitoci da suke sosa zuciya, har ma zaka samu masu bara haka ko wanda Allah jarabce su da rashin ido su suna haddacewa in sun je gida a rinƙa yi, kaga an taru ana ta ji, ana ta ji.
Haka. Haka. Eh. Haka. Eh, suna amfani da shi. Haka. Mm. Mm.
Ba na mancewa akwai lokacin muna yara haka, akwai wani mai bara da yake zuwa, in ya zo shi babanmu zai sa a kawo mishi kujera ya zauna daga cikin gida, kuma mata duk su zazzauna ya rinƙa yin infirajin na ana ji, ka rinƙa jin abubuwa na wa'azi da abubuwa da su rinƙa tuna ma lahira.
Eh. Eh, eh. Eh. Allah sarki.
An gane? To shine sai ke mana wannan magana, sai ke cewa da yawan ku nan, da yawa mutane suna da malakan waƙa amma ba su sani ba saboda me ba su gwada ba.
Mm, mm. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Ce da a ce zaka gwada zaka gane kan cewa kana da shi ko baka da shi.
Mm. Mm.
A lokacin har wasu suka ɗan mishi mu'arada suka ce ba su iya ba.
Ma'ana suka ɗan yauwa suka nuna abin ba zai yiwu ba.
Eh, ya nuna kan cewa a'a, a gwada, in aka gwada za a iya.
Eh. Mm. Eh. Eh.
An gane? To akwai masu wannan malaka, akwai kuma wanda larurar rayuwa, wani ya shiga wani kunci ne na rayuwa.
Eh.
An gane?
Eh.
Ko wani abu da yake so, wani abokinsa ko wani mahaifinsa ko wani ɗanshi haka ya mutu, ko kuma mutane da yawa nashi suka mutu lokaci ɗaya, ko suka shiga wani jinya, ko ya shiga wani halin talauci na ƙaƙanikayi, ko wata jarabawa babba.
Mm. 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 Wata jarabawa dai babba. Eh, eh. Mm.
Wannan to takan sa lokacin da ya shiga wani zurfin tunani kawai ya ji yana zubo waƙoƙi, kaga yau wasu baitoci haka.
Mm. Wasu baitoci. Mm. Mm, mm.
To wannan daga haka kuma in yi wannan sai kuma ya miƙe da yi.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan su ne dalilan da suke sa a yi waƙa. Ina ji shine tambayan ko da wani.
Eh, ita ce. To alhamdulillah, Malam Kaji ya ambaci kusan abubuwa guda biyu. Akwai abin da baiwa ce, sannan kuma akwai wani yanayi kila damuwa ko wasu abubuwa. Ban sani ba ko malam akwai wani dalili da za ka ƙara mana wanda shi ma ɗin yakan taimaka wa mutum ya ji cewa yana buƙatar a ce ya rera wata waƙa saboda nuna abin da ke cikin zuciyar shi misali.
Na'am, to alhamdulillah, a cikin dalilan nan akwai dalili na tausayi.
Mm. Eh. Allah sarki. Mm.
Wani zubin wani abun ne zai baka tausayi.
Haka. Mm.
Kawai sai ka ji ya kamata ka mai waƙa.
Haka.
Akwai kuma dalili, duk da yake gaba ɗaya ita waƙan ta ƙunshi isar da saƙo, to amma akwai wani abun, ko da yake wannan ma dai zai koma akan damuwa.
Haka. Gaskiya ne.
Akwai abin da mutum yake kallo yake so ainihin ya bayyana mutane shin yaya shi yake kallon wannan abu.
Eh. Haka.
To akwai wannan. Akwai kuma wasu wanda su kuma nishaɗi ne suke yi.
Gaskiya ne.
Wani kuma kawai ma harkan waƙan ce za ta burge shi gaba ɗaya, shi ya ji kawai so yake rinƙa waƙa.
Haka.
To akwai irin waɗannan.
Gaskiya ne. To Man Turmuzi, yanzu ka ji irin yadda abubuwan nan suke. Kuma tabbas al'amarin waƙa ban tunani abu ne mai sauƙi. Baiwa ce ko ba gaskiya ba. Kai yanzu misali menene har ya sa maka sha'awa na cewa kana so a ce gashi kana rera waƙa har kuma ka zo gashi kakan rera ɗin kuma su fito da ma'ana mai kyau misali? Menene ya ƙarfafa ka kan haka a taƙaice?
A taƙaice gaskiya kusan na ce babban jigo guda ɗaya ne, shine ƙoƙarin isar da saƙo.
Na'am.
Domin na kasance duk abin da na saurara na ji ko kuma na gani, to yana tsaya mun a zuciya.
Haka. Haka, na'am.
To in ya tsaya mun a zuciya sai ne ta ƙoƙari, shin meye mafita akan wannan abu?
Gaskiya ne.
Sai na gano cewa mafitar a na bayyana mutane idan abun da ya kamata a guje mishi ne, tunda bana daga cikin mutane waɗanda suke da murya wadda take da amo,
Haka.
ma'ana wani shugaba ko kuma wani babban malami haka wanda zai tara mutane musu wa'azi, sai na ga cewa hanyar da ya kamata na isar da saƙo wanda mutane da dama za su ji,
Haka.
ita ce hanyar waƙa.
Haka ne.
To wannan shine dalili na.
To ko akwai wani misali da za ka ba mu na wato waƙar da za a ce ita ce ta farko wadda za ka iya tuna wanda ka ɗan fara rerawa misali?
Na'am. Akwai wata waƙa da zan ce kusan ita ce waƙa ta farko.
Da kyau.
Wannan waƙa ko akan abubuwa ne da muke ta saurare a kafafen watsa labarai da ake ta yi na yau da gobe, na maganar 'yancin mata. Mu kuma abubuwan da yawanci waɗanda suke kururuwa akan wannan sashi suke faɗi, sai ka ji wani mutum musulmi ne, amma in ya zo ya yi wata magana sai ka ji ya baka mamaki.
Haka ne.
Ko bai da ilimi na addini ne, ko kuma dai akwai wata manufa wadda ta sa ya yi.
Haka.
To wannan dalilin shine ya sa na fara rubuta waƙa ta farko.
Haka.
Waƙa ta farko bana mance ta. Akwai waƙar da nake cewa Bismillahirrahmani ya ƙawi ya jabbari, mai wa munkirai talala ya karya dukkanin asharari.
Na'am.
Rabbu taimakawa musulmai ga dukka mai nufinmu da sharri, gaskiya ta ƙara sabati ko da mahassada ba su so ba.
Na'am.
Na ce wani zamani can da ya shuɗe, duniya ta yi ruɗani, masu ƙarfi suke iko su karya dukkanin mai rauni. Ubangiji ya so mu da khairi ya ba mu wanda zai mana nuni, ya kiran insu wal jinnu mu zo mu kama Allah rabba.
Na'am.
Kiransa ya sanya al'umma ta guje wa duk ruɗani. Duka duniya ta yi tsafta sabida haske na ƙur'ani. Duka duniya ta yi tsafta sabida haske na ƙur'ani.
Ma'ana dai waƙan ita wannan kayi ta ne akan abin da ya shafi wato mai da martani ga waɗanda suke ƙoƙarin kawo magana cewa kare haƙƙin mata haka da sauransu.
Akwai baitukan da nake yi a gaba nake cewa za a gyara nan gurin ko?
Eh, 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 ba za a gyara.
Akwai baitukan da nake yi a gaba nake cewa ina kira da babban murya gare ku mata musulmanmu, a yau kururuwar shaiɗanu tana ta yawo a kunnenmu, suna faɗin ba ku da 'yanci a ƙarƙashin bin addininmu. Ku yi riƙo da igiyar Allah wacce ba za ta tsinke ba.
Na'am.
Ku ce su bincika tarihi kafin zuwan dinin Islama, za su same ku ku mata kun kasance cikin ƙyama. In a haife ku ba a san ku aje abin ne don ƙyama. Da dai zuwan annabin rahama ya ce hakan ba halan ne ba.
Na'am, da kyau.
Da dai zuwan dinin Islama ya ba ku tsari mai girma, ya ce ku zauna a ɗakinku cikin karama da alfarma. Ko fita idan ta kama kar ku fitar jahilai can ma. Su Yahudu wannan tsarin ganin su bai zo da kairi ba. Yahudu mun gane sirrinsu mun karanta a Ƙur'ani. Sun wulaƙanta Attaura sun yi sharri mai muni. Sun kashe annabawa ma da malamai masu amfani. Sun buƙaci hallaka Isa, Ubangiji bai amince ba.
Da kyau, masha Allah. To gaskiya wannan waƙa za mu ce kaman wato waƙa ce wanda an buɗe alkhairi da ita Don tana ɗauke da ma'anoni sosai. Allah saka da alkhairi. To idan muka zo ga Malam Salihu, ka ji shi ɓangaren ɗan uwa irin gwagwarmaya da kuma abin da ya sa har ya buɗe ko ya kafa wannan ɗan ba ta waƙa shi. Kai ɓangaren ka menene ya burge ka ne kuma ya ƙarfafa ka akan haka, sannan da wace waƙa ne ka buɗe misali wannan gwagwarmaya taka?
Wato abubuwan suna da yawa.
To.
To sai dai kasantuwar ban san yanayin lokaci ba, ko kuma watakila a bayani na gaba munasaba za ta iya zuwa a kan yadda ita waƙa, yadda mai waƙa zai iya jan hankali mai sauraron shi, ko kuma yanayin yadda zai iya tsaye da baitocin ita wannan waƙa, da kuma abubuwa da suke rusa waƙa daɗinta.
Na'am. Haka. Haka. Haka.
Watakila abubuwa za su iya zuwa nan gaba.
Gaskiya ne.
In ma ba su zo ba, akwai bukatan hakan.
Na'am.
To amma dangane da ita wannan tambayar na malam, kusan dalilin ba su da bambanci da na ɗan uwa Malam Munzali.
Eh. Eh, Man Tirmizi.
Yau Man Turmuzi. Wato wani saƙo ne haka zai iya tsaya ma a rai.
Haka.
Ko wani abu da kake so, kamar inda na faɗa a farkon tarihin rayuwa na kan cewa na fara da Alkur'ani, daga cikin abubuwan da nake so akwai Alkur'ani a raina har zuwa yau. Sannan kuma shine abin da na fi jin daɗi wajen karanta shi.
Haka.
Sannan kuma shine abin da na fi son ma'amala da shi.
Gaskiya ne.
Shi Alkur'ani. Sannan abin da har ma ina da na zo nan na ga wani shiri da ake yi a Wisal TV na dausayin Alkur'ani, har ne sha'awan ina ma a ce za a gayyato mu don tattaunawa a cikin wannan shirin, don muna da abin cewa a ciki.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An gane? To ba na mancewa akwai wani lokaci da haka akwai ɗalibai haka da muke karantarwa, to za su yi hafla kamar taro haka na saukan Alkur'ani.
Na sauka, eh, eh.
To taron haka wannan inganta shi, sannan akwai 'yan tunatarwa da za a yi.
Haka.
To kamar yadda aka sani daga cikin tsarin musu cewa abubuwan za a daɗe a gun taron. To menene zai sanya a ja hankalin mutane ta inda za su ɗan jima sannan kuma ba su ƙosa ba? Muka ga to akwai abin da ya shafi nau'i na waƙa.
To alhamdulillah. To malam, ina gani abin da za a yi a nan za mu dasa aya.
To daman kuma kafin na.
In ya so idan mun zo shiri na gaba, tun da lokacin ya riga ya cika ana ta nuna min alama, to sai mu ɗora. Ko ba komai dai masu saurare za su so su ji menene ƙarashin bayanin abin da ya shafi harkar Alƙur'ani. Kana tare da shi kuma kana son shi, sannan kuma an zo sauka sai ya kasance ana so a samu abin da zai nishaɗantar da mahalarta ta yadda ba za su gaji ba, to sai al'amari na waƙe ya taso. To a shiri na gaba bi iznillahi ta'ala za mu zo mu ɗora daga nan mu ji yaya ƙarshen labarin yake. Saboda haka muna godiya gare ku akan wannan lokaci da kuka bayar na halartar wannan shiri na musayar basira a wannan zaure namu na Wisal Hausa. Kuma a madadin dukkan 'yan uwa da suke kan na'ura suke kula da wannan shiri din, in Allah so ya yarda lokaci na gaba za mu zo mu ɗora. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.